So ni kar in fada damuwa.
In ba a san ka sai ka kauce ba damuwa.
A Radini gara a so ni kar in fada damuwa.
In ba a san ka sai ka kauce ba damuwa. Shi so fa kamar dafin kunama ne.
Mai yiwa.
Ya tabbata dai cikinsa kwakwa ce.
Ba ruwa.
Dan ma haka za ka tadda hannaye.
Na ruwa.
Zai saka.
Damuwa.
Zai saka.
A ƙaruwa.
Kullum haka za ka tadda
Kifaye na ruwa.
Ni gara a so ni kar in faɗa damuwa. Ni gara a so ni zuciya na kwaruwa.
Ba a tilas saken niyya ciki, in ba a san ka sai ka kauce ba damuwa. Na kamu
Ina godiya ta bayo sai kuɗin marayu zai ka ɗauko mu, zai ka ɗauko mu. Ina godiya da abin arziki a jaji, ina godiya da abin arziki. Eh, na yi godiya na ƙara a jaji. Ina ba shi yan biyu na hau tun shafin layi magana ake ta yan biyu. Eh, Allah wallahi kaga yan tsayawa komai nasu a tare wallahi. Wa'annan da shi yan biyu ita kadai take farin ciki. Eh mana yawa alhajin Allah shi ma ya taso wallahi aka ce ba wani kaɗan ɓarawo komai.
Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Yan uwa da suka halarci wannan taro, musamman waɗanda Allah ya yi wa baiwa 'yan tagwaye, wanda shi ne taron da ake, to muna roƙon Allah ta'ala Allah ƙara musu lafiya. Kuma wannan baiwa da Allah ya bayar ta 'yan tagwaye baiwa ce wanda ba kowa Allah yake bawa ba. Wani ma haihuwan mata gagara, wani kuma lokaci ɗaya Allah ya bashi 'ya'ya biyu. To Ubangiji Allah ya sanya musu albarka, kuma Allah ya haɗa zumunci, domin 'yan tagwaye dole akwai zumunci a tsakani. To Allah ya daɗa dangon zumunci, Allah kuma ya kawo taraki da ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya sa a yi taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma wannan ƙungiya ta kula da wanda take ta wannan masu 'yan tagwaye, Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya kawo ci gaba, Allah kuma ya kawo dukkanin abin da ake nema. Allah ya shiga cikin lamarin da taimakonsa da agajinsa. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To, me sunayen malaman?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hassan Nazif Tahir. Sunana Hussein Nazif Tahir.
To, me za ku iya cewa a wannan rana ta yan biyu, wani farin ciki kuke ciki?
An fata ai kawai ba abin da zamu ci sai dai muna cikin alkhairi, muna cikin farin ciki. Muna godiya wa Ubangiji kan wannan rana. Muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana.
To, ya batun sana'a ko karatu ko aiki?
Alhamdulillah, kasuwanci aiki.
Kasuwanci ake yi? Ok, wace irin harka kenan?
Ai ka san abun ba ɗaya aka hada ba. To sai ya zamto ɓangare biyu aka yi. Da muna tare ne yana yau kamfani ne da ni. Na ina harkar fenti da decoration ne na gida gaba ɗaya. To shi kuma yana kasuwa. Kuma yana kasuwa.
To, yanzu shi ya je yarin jayo ka, ka dawo kasuwan kenan?
A yanzu wani ai ni ina ɓangare na da shi ma yana ɓangare na. Kowane ɓangare.
To, ya batun kamar yanayin haƙuri, wa ya fi haƙuri a cikin ku?
To Hassan dai ya busa yana haƙuri, magana ce ta gaskiya. Yanzu ne da kana ganin yanayin kasuwa.
Haka dai ka tabbatar? Wa ya fi fushi?
Sani. Ina kallon kalli fuska na fi shi fushi.
Ka fi shi fushi? Ta yaya? To, idan kuna faɗa, wa ake cin zali?
A ba ma faɗa ai. Ba ma faɗa. Ba ma faɗa.
A'a, ana yi harkar yarinta tun a daɗin nan.
A sai dai ta tabbata. Eh, ba faɗa.
Ba a faɗa. Yanzu ba ku taɓa faɗa ba a tsakanin ku?
Rai ya ɓaci. Sai dai rai ya ɓaci. Ko so biyu ba haka. Haka dan goge rai.
To, ya batun kamar akwai iyali ne ko kuma ana sa rai?
Wallahi ana sa rai.
To, shin yan biyu kuke so ku samu ko kuma a'a dai kowa zai je abin da yake so?
Amma dai mu da zabi sai abin da Allah ya zaba mana. Kullum muna roƙon Allah ya zaba mana abin da ya bani.
An sa ɗan ba.
Ko sai lokaci ya yi sannan za mu sani?
Alhamdulillah, lokaci yana yi za mu sani.
Lokaci yana yi za a sani.
Ai za mu gayyato ku ma, za ku zo ku mana yi.
To, muna godiya. Sunan hajiyoyin?
Sunana Hassana.
Daga wace unguwa?
Daga Kawo muke, Kawon Alhaji Sani.
Kawon Alhaji Sani. To, ya batun karatu fa ko sana'a, me ake yi?
Eh, sana'a muke, kuma duk sana'a mai iri ɗaya ce.
Wace irin sana'a ce?
Ɗinki muke yi. Ni tolori ne.
Ɗinki kuke gaba ɗayan ku? To, a cikin ku wace ce tafi ƙwazo?
Gaskiya dukan mu muna da ƙwazon mu daidai misali, kamar yadda aka san duk wasu 'yan biyu, mu ma muna da ƙwazon mu gaskiya daidai namu.
Me za ki ce ke?
Gaskiya dai kamar yadda ta faɗa ɗin ne dai. Ka san 'yan biyu a koda yaushe ko me za su suna yin shi ne iri ɗaya kuma kai ɗaya. Ba wani bambanci da ake samu a tsakani. In ma za a samu, sai dai a samu kaɗan. Amma dai muka alhamdulillah komai namu iri ɗaya ne, kuma komai za mu ma iri ɗaya. Kaga kamar yadda ta faɗa maka, sana'a mu ma iri ɗaya, alhamdulillah, kuma muna samun yadda muke so.
To, a wajen harkar haƙuri, wace ce tafi haƙuri a tsakaninku?
Gaskiya harkar haƙuri, ba zan so kaina ba, gaskiya zan iya cewa ta fi ni faɗa. Don ko a mu'amalar mu da mutane za a ga ana ai na fita irin son jama'a ko kuma irin nuna ko da a ce na ga mutum a nesa zan iya mishi magana. Saɓanin ita kuma da ko da an ta ga mutum a nesa in bata san shi ma bata fiye mishi magana ba.
Ba ta mishi magana.
Gaskiya dai haka ne, amma idan har na san mutum gaskiya zan iya mai magana. Saɓanin ban san mutum ba, gaskiya ba zan iya mai magana ba. Kawai dai ni dai halina haka yake.
Wajen faɗa fa, in kuka tashi faɗa, wa ake cin zali a tsakaninku?
Gaskiya dai ban fiye yin faɗa ba, sai dai irin haka cacar baki. Dai muna yi, ka san dama yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Haka ne.
Muna ɗan samun wannan.
To, ana shirin yin auren tagwaye ko kuma a'a, kun fi ganin cewa kowa zai samo tashi?
To gaskiya dai a halin da muke ciki yanzu, kowace ma an kawo kuɗinta kuma kowace daban-daban za ta aura.
Kowace daban-daban za ta aura a cikin ku. To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ki dinga kallon wacce za ki ringa kallon.
Husaina.
Ke kuma fa?
Hassana.
To, a wace makaranta kuke?
Abubakar Academy.
Ajin ku nawa?
Primary 2.
Primary Ke fa?
2. Primary 2. 3 amma za mu shiga.
Ajin ku ɗaya?
Eh.
A yanzu?
Eh.
Me kuke so ku yi idan kun gama makaranta?
Doctor.
Eh?
Doctor.
Ke fa? Ke ma ita ma abin da take son yi kenan? Haba. To, wace ce mai fitina a cikin ku?
Ni ce.
Eh? Ke ce?
Ni ce.
Ke kuma fa Usaina, me yasa baki da fitina?
Kawai haka.
Wace ce mai faɗa a cikin ku?
Husaina ce.
Usaina? Ita ce mai faɗa?
Eh.
Wace ce mai saurin fushi?
Husaina ce.
Usaina ce?
Eh.
Ke kuma duk baki da komai, me yasa to?
Tana da su sosai.
Tana da su? Wace ce, wa ake cin zali idan aka zo ana faɗa?
Dukanmu kowa yana da.
Kowa yana wannan?
Eh.
To, ya kuke a makaranta? Akwai wayanda ba sa gane ku daga cikin ƙawayenku?
Eh, akwai.
Akwai? To, ya kuke yi idan ke aka zo aka ce ina aka ce miki Hassana kaza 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 kaza, kika san cewa kuma ba ke bace, ya kike yi musu?
Amsawa, amsa kawai nake yi.
Sai ki amsa kurin ki wuce?
Eh.
To, idan kika haɗu da ita za ki gaya mata cewa ai an zo an ce miki kaza kaza?
Eh.
Haba. To, idan wata ta yi laifi a cikin ku aka zo aka ritsa ku, ya kuke yi?
Faɗa wadda dukan mu, a'a, dukan mu ɗaya ta ce ita ce, ɗaya ta ce ita dai, a haɗa mu dukan mu a dake mu.
Gaba ɗaya ake muku hukunci? Eh?
Eh.
Saboda ba kwa faɗan wadda ta yi ta da gaske?
Eh.
Haba. To, me yasa kuke rufa wa juna asiri idan an yi faɗa?
Saboda Allah haka ya ce
Ku biyu kusan komai ku riƙe naku ku biyu? Haba. To Allah mun gode to.